أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وقوله إذا تقارب الزمان لم تكن رؤيا المؤمن تكذب.
Ana tafi faɗarsa za ta ƙari salam za ta ƙarabar zamanu, idan zamani ya kusanta, wato yana gudu, kiyama ta kusa. Lam takaru uyal mu'mini takzubu, ya kusata ko ba zai kusata a ce mafarkin mumini ya zama karya ba. In dai ya mafarkin to sai ya zama kamar huduwa alfijir.
وقوله أصل الكل داء بردة.
Kullu da'in albaradatu, tushen dukkan rashin lafiya ne shine nauyin uwar hanji. Nauyin uwar hanji, cika ciki a ƙoshi. A dinga cika ciki a ƙoshi ba za a yi lafiya ba da lokacin da Muƙauƙisu ya aiko Annabi alaihi da likitoci da bayi kuyangi mata da kuma turaman zawati, sai ya karɓi kuyangi, ya karɓi zawatin, sai ya mai da likitocin, ya ce a mayar, mu ba ma buƙata, inna qaumun la na'kulu hatta naju'a, mutane da ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, wa iza akalna la nashba, in kuma mun tashi ci ba ma ci mu take cikin mu. Wanda baya wannan baya buƙata aje likita. Rashin lafiya sai dai wacce za ta zama kawai ta kafara. Shi yasa malamai suka ce hikima ta Ubangiji a Ƙur'ani da yake cewa wallazi yud'imuni wa yasqini, Allah shine wanda yake ce da ni ya shayar da ni. Sai ce wa iza maridtu, ba ce iza amradani ba, ne rashin lafiya wa huwa yashfini, shine ke samun waraka. To aka ce tawaru'u ne kuma a haƙiƙa in ka ga rashin lafiya to mutum ne ya aikata wani ta'addancinsa, ya fita daga wata ƙa'ida sai kamu da rashin lafiya. Dan ita lafiya saiti ce, yana gotar da ita shi kenan. Yasa ce kulu wa sharabu wala tusrifu, shi kenan. Ku ci ku sha, in kuka ƙi ci kuka ƙi sha cuta, in kuka yi wuce gona da iri cuta, to ku ci kadaran kadahan.
وما روي عنه في حديث أبي هريرة رضي الله عنه من قوله.
Da abin da ka rawaito daga gare shi hadisin Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, daga faɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
المعدة حوض البدن.
Hudul badani, ita uwar hanji ita ce tafkin jiki wanda yake ba shi ruwa.
والأروق
Wal uruqu ilaiha warida, jijiyoyi kuma jikinta suke tafiya.
إليها وردة ما.
Shi yasa ake gudun cin wani abu. Da abin da ka ci in ba shi da kyau to yana da haɗari ka ci. In abu a ka yake yi maka nauyi sai ka yar, in a hannu yake sai ka jefar, amma kana shiga sa shi a ciki duk halittun ciki zuƙarsa za su, baka kuma da iko a kai.
وإن كان هذا حديثا لا نصححه
La nusahihu. Wai da ce ko da yake wannan hadisi ne da ba ma inganta shi saboda rauninsa
لضعفه كونه موضوعا.
da kuma kasancewarsa maudu'i ma, ana cewa shi ba ma hadisi da ifi ba ne, maudu'i ne. Sallama alaihi Daraqutni, Daraqutni ya yi magana a kansa kuma ya soke shi cewa ba daidai ba ne.
تكلم عليه دار القطني. وقوله خير ما تداويتم
Da faɗarsa maɗauka alaihi salatu wassalam, khairu ma tadawaitum bihi, mafificin abin da kuke magani da shi, as-sa'ud, wato abin da ake sa shi ta hanci, a shaƙa ta hanci.
به سعود. والدود والحجامة.
Walla dudu, da kuma wanda walla dudu Da kuma abin da ake mutum ɗura. To wanda ake kwantar da ƙaramin yaro haka a yi masa ɗura irin wanda da za ka ga waɗansu ƙabilun sukan yi.
To. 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 Wal hijamatu.
Wal hijamatu da kuma ƙaho.
To. To.
Wal mashiyu da kuma falasko.
Wal mashiyu. To. Wa khairu.
Falasko da ake sha ba?
To. Da ake sha.
Eh, ana ce da shi mashiyu. Wato yana sa gudun dawa.
To.
Shi yasa ake ce mashiyu, mai sa gudun dawa.
To.
Ita ce Bahaushe yake tattara ce gudawa.
Gudawa. To.
Amma gudun dawa take da Hausa.
To, guda. To.
Eh, gudun dawa. A yanzu nan zai fita a guje.
Eh, a shiga dawa.
Eh, dawa shiga dawa. To sai ake cewa gudawa.
To kai. Ya nan ma
In an sha shi shi kenan. Yana da ƙa'idojin shan.
To. Wa khairul ijamati yawma 17.
Mafi alherin hijama ƙaho wanda aka yi ran 17 ga wata da kuma 19 ga wata da 20 da kuma kwana ta 21 ga wata.
Eh, eh. Wa 19 wa. To, wa hida wa ishirina fi. To.
Saman shi na da ranakun yi, to shi ne faɗe su a yanzu.
To. To. Wa fil udi lil hindi sab'atu ashfiyatan.
Eh, eh, ya ce a cikin udul hindi shi ma itace ne wanda ana yin turare da shi.
To. To.
Masu irin wannan da suke kira Islamic chemist duk suna sai da shi udul hindi.
Eh. To.
Sab'atu ashfiya, eh, akwai wato waraka guda bakwai a ciki.
Sab'atu ashfiyatin. To. Min hazatul jambi.
Zatul jambi sunan cuta ne.
Eh, jambi. To. Wa qawlihi ma mala'a ibnu adama wi'a'i sharri min badni.
Wa'a'an sharri min baɗani da faɗarsa cewa ɗan adam bai cika wani burgame ba mafi sharri fiye da cikinsa.
To.
Eh, ciki ba. Yanzu nan mutum ga mai balango ya kira ya siya don yana da kuɗi shi wadatacce ne.
Eh, eh. Eh.
Aka jima sai ga mai tsire ya saya a sha a ci.
Eh.
Ana jima a ga mai kifi a siya a ci. Ana jima a ga mai alkaki a siya a ci. Ana jima a ga mai nakiya a siya a ci. Ana jima a ga mai algaragis a siya a ci. Wai dan ana da wadata to yanzu a samu matsala.
To,
Ba sa samu matsala. Mutum ya je baƙunta ya ce shi ba shi in an zo karin kumallo ba shi da zafi karin kumallonsa.
to.
Ya ce amma yana buƙata a kawo masa ɗan dankali haka, 'yar hanta haka, 'yar kaza haka, 'yar waina ƙwai aka ce to malam in kana ci ya za a yi kenan.
Mm. Mm.
To ka ga wannan yaushe zai lafiya. Shi yasa za ka ga abubuwa da ke damun mutane in ka shiga jirgin sama, in ka shiga first class,
Mm. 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 Mm.
to za ka ga har a sauka abinci ake ba ku.
Mm.
A kawo maka wannan, a kawo maka menu gashi nan dogo abinci iri ya fi 20 ka dinga nunawa. A kawo muku in an jima a kawo wannan, an jima a kawo wannan har ku sauka kusan wato hidima ake muku. To sai na fahimci waƴannan duk wanda suke ana ganin wayewa ce da burgewa.
Mm.
To amma ba kasafai za a yi lafiya ba kuma. In dai ana wannan ciye-ciyen a ci a ci a ɗora, uwar hanji ba ta yi awa 2 ba a sake ɗora mata, ba ta yi awa 2 ba a ɗora mata sai ta rikice. Mutum yana so ya ga na'ura wadda ba ta da ƙwari take saurin lalacewa ya duba bulanda.
To.
Ba ta fiye ƙwari ba. To ai tana aiki irin ta yadda take markaɗe na haka ita ma take narkake. Nan da nan an zuba mata abu shi kenan.
Mm.
Shi yasa mutum yana so ya ci abinci to ya koyi da Annabi alaihi wajen cin abinci.
To.
Eh, baya ɗaukan abinci mai saurin narkewa da mai wahalar narkewa ya haɗa su lokaci ɗaya.
To.
Zai sa uwar hanjin cikin rikici. Wannan yana da wahalar narka ne yana da sauƙi to lokaci ɗaya za ta yi na wannan ta yi wannan sai ta rikici. Sannan an sa mata abinci ana gamawa za ta ɗaure kam za ta ci gaba narka shi.
To.
To in ba ta gama narka shi ba ka sake sa wani sai ta sake buɗewa. Wancan tana cikin yi wannan kuma ka sa mata sabo sai ta rikici. To naka ake bi a hankali. In zai ci abinci alaihi salamu to baya shan ruwa a lokacin da yake cin abinci. Kuma in ya gama baya shan ruwa alaihi salam sai ya bari an samu ko minti 15 to kuma sai ya sha ruwa alaihi salam. In ya shiga banɗaki ya fito baya shan ruwa.
Sai an samu ko minti 15. In zai shiga banɗaki alaihi salam baya shan ruwa, sai in za a ɗau dogon lokaci. To haka yake cin abincinsa alaihi salam. Sannan kuma yana tsara abinci wanda wannan yana maganin dafin wannan. Akwai abinci mai ɗabi'ar zafi, in an ci zai taro da mutum basir. To akwai kuma mai ɗabi'ar sanyi, an ci sai ya lalata, sai ya wargaza wannan. Shi yasa da yawa alaihi salam in ya ci gauɗan dabino, saboda yana tada zafi, to kuma sai ya samu kankana ya sha. Alaihi salam ita kuma sai ta tana ɗabi'ar sanyi, sai ta narkar da zafin da wancan yake ciki, ciki ba zai kuma mutum ya samu rashin lafiya ba. Don haka Annabi alaihi salam yake bi, haka ake bin abubuwa a hankali. Shi yasa muke ta cewa zamanin nan yanzu da ake son ɗanɗano, ai ta fito da gurin cin abinci iri-iri, a ɗauko wannan a haɗa abu 10 a guri ɗaya, akwai haɗari a ciki. Muna da kyau mutane su dinga sanin meye ba a haɗa shi da meye, meye ba a haɗa shi da wannan. Saboda kar a je a hautsina mutum ya ci, yana shiga ciki uwar hanji kawai ja za ta yi ba ruwanta. Kuma in ta raba wa jiki shi kenan matsala ta shiga. Dole sai mutum ya gane. Yanzu ka ga misali gwanda ba za su haɗu da albasa ba. Sai zai a yanko masa salak a sa albasa ta ji ya ce ya ƙoshi, to ya kiyaye cin gwanda. In ya ci to sai likita ya aiki kafin ya ceto shi. Idan mutum ya ci ɗanyen rogo kuma ya jiƙa kanwa ya sha, sai ya kashe kansa. Haka ake gudun wannan. Haka kifi, mutum ya ci kifi wanda yake kifin gaske ne, ya sauko ya ko madara ya sha, to zai iya gamuwa da matsala. Ya sha wahala kafin a ceto shi. Saboda haka dole in za a ci abinci sai ana kiyayewa wannan da wannan za su haɗu, da wannan da wannan ba za su haɗu ba, to sai a yi. Allah ya sa mu dace.
إلى قوله فإن كان لا بد فالثلث للطعام وثلث للشراب
Liɗa'ami sulusul nafas shayi bi hasibin ri'in luqaimat.
وثلث للنفس.
Ya ishi mutum ‘yan laumomi, ka samu lauma biyu zuwa uku madaidaita ka ci ya ishe ka.
To. To.
Yuqimna sulbahu, za su riƙe ƙashin bayan mutum.
To.
Amma fa in kana labudda, in ya zama ba makawa ba zai iya wannan ba, to ya raba cikinsa uku.
Ila. Eh. To.
Fa sulusun liɗa'ami, kashi ɗaya abinci zai sa. Wa sulusun lisharab, kashi ɗaya na abin sha. Wa sulusun linnafasi, kashi ɗaya kuma saboda numfashi. Kai ya ci har mashafa turare ya kasa numfashi, to sai ya tsaya nan.
Eh.
Ta'am, sharab, nafas.
Nafas.
Shine wanda Ibn Qayyim yake cewa Annabi sun ya rushe kalmomin falasifa da suke cewa akwai iska, akwai ruwa, akwai ƙasa, akwai wuta. Kowane a haɗe yake. To Annabi sai ya soke wancan da a nuna mutane maganar falasifa ba daidai ba ce. Iya uku kawai ya faɗa.
To.
Bai faɗi wani muhalli kuma na wuta a jikin ɗan adam ba.
To. Wa qawlihi wa qad su'ila an saba'in
Da ko faɗarsa da aka tambaye shi akan saba'i.
rajulun aw awami hawa am imra'atun am ardun.
A rajulun huwa am imra'atun am ardun. Ya ce namiji ne ko mace ce ko kuma wata ƙasa ce.
To faqala rajulun walada asharatan.
Ya ce ai mutum ne shi saba'u, ya haifi 'ya'ya 10.
To tayamana minhum sitatun.
Sittatu. Bakwai, shida daga cikinsu sun yi wato fa'alu, wato abu sun yi fatan alheri.
To wata sha'a arba'atun.
Ko kuma suka yi tasha'um, ko kuma shida suka yi arewa, wa'annan kuma suka yi kudu.
To alhadisu bidulihi.
Eh, hadisi yana da tsawo.
Wa kazalika jawabuhu fi sababin quda'ata.
Fi nasabi quda'ata. Hakanan jawabinsa a cikin nasabar Quda'a, ita ma ƙabila ce ta Laraba Quda'atu.
To. To gairu zalika wa gairu zalika mimman tarrat arabu ala shagliha
Mimma taratil arabu ala shagaliha bin nasabi ila su'ali. Abin da ya buƙatar da Larabawa a bisa shagalarta da nasaba har ta tambayi Annabi alaihi salam,
eh ila su'alihi amma ikhtalafu fihi min zalika.
ta tambaye shi talafu fihi min zalika, cikin abin da suka yi saɓani daga nasaba.
Wa qawlihi himyaru ra'sul arabi.
Da faɗarsa Himyaru ra'asul arab. Akwai ƙabila Himyar.
To himyar.
Himyar su ne ƙabilar Tubba'u.
To tubba'u.
Sai ce ra'asul arab.
Arab.
Su ne kan Larabawa.
To wa nabuha masjidun.
Kuma su ne haƙorinta, wato irin fira.
To hamatuha wa garsamu.
Sai abu Mazhij. Ita ma ƙabila ce Mazhiju.
Masjidun.
Shine tozanta.
To hamatuha garsamatuha.
To kamar kanta galsa mutu shine wato makogoro. Wal azdu.
Wal Azdu.
Azdu.
Kahiluha.
Akwai azdu shanu'a, akwai kuma azdu surat.
To.
Shine wanda annabi suke cewa Annabi Musa ya kama da mutanen azdu.
To.
Kahiluha su ne kafaɗarta.
To.
Wa jumjumatuha kuma ƙeyata.
Hamdanu garibuha.
Shi jumjumatuha shine ƙeyata, jumjuma.
Eh, jumjatuha. To wa mahada wa garibuha.
Wa hamdanu, hamdanu kuma Garibuha shine tsakanin tozo da wuyanta.
To.
Wazirwatuha kuma tsororuwarta. To haka ya ga Larabawa, ya faɗi irin darajar kowanne da irin ƙimarsa a cikin Larabawa.
Wa qawlihi inna zamana
Da faɗarsa qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda.
hay'atil yawm
Shi ma faɗa annabi shi Allah sai ce inna zamana qad istadara. Zamani ya gari ya juyo, ya dawo kwatankwacin saran da Allah ya halicci sama da ƙasa a lokacin da ya hajjin ban kwana ne. Saboda Larabawa suna da nasiyu ko nasi'a, shine canja watanni su shigar da son zuciya. Akwai watanni guda 12, a ciki akwai huɗu na alfarma, kuma sai da Laraba suka rikita su. Kowane wata sai da suka mai da shi na alfarma, kowane alfarma suka mai da shi ba na alfarma ba. Idan suna son za su je su yaƙi su kai hari, to sai a tura mai shela ya shiga kasuwa ya shela ishe bana an cire alfarma daga wata kaza an mai da ita kaza, sai je su yaƙi har watan suka rikice. To da ya zo hajjin bankwana alayhi salamu sai ce inna zamana qad istadara ka hay'atihi. Zamani fa ya wanu, ya dawo daidai hay'arsa kamanninsa ta ran da Allah ya halicci sama da ƙasa. Sai ce inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shaharan fi kitabillah. Wadiddigar watanni a gurin Ubangiji wata 12 ne. Yace min ha arba'atun hurum, a cikinsa akwai guda huɗu na alfarma. Sai ce rajabu salasun mutawaliyatun wa wahidun fardun, uku a jere suke, ɗaya kuma wararre ne. Sai ce rajabu mudar shine Rajab, sai zulqa'ada, zulhijja, al-muharram. Shikenan daga ranar ya rushe wancan, ya shimfiɗa tarihi ila mulki qiyamata ba zai canji ba, alayhi salatu wassalam.
Wa qawlihi fil hawdi Sawa'un.
Zawaya husawa. Ya ce baɗarsa a cikin hauda ɗinsa ce zawaya husawa, wato sassansa daidai suke, da gabar da yamma da kudu da arewa duk ɗaya suke, tsawonsa da faɗinsa kama a ce 100 by 100 misali, to duk haka yake.
To haka to wa qawli fi hadisi zikri wa innal hasanata bi ashri
Ashri amsalha. Cikin hadisin zikiri ya ce innal hasanata bi ashri amsalha, kyakkyawan aiki wato ana ba da 10 kwatankwacinta.
To fatilka mi'atun
wa hamsuna alal lisan.
Alal
Ya ce wannan ya nuna akwai 150 a harshe.
To
Wa alifun wa hamsu mi'a fil mizan.
Fi mizan.
Da kuma 500, 1500 a kuma mizani. To wannan kaga tattare shi ai.
Yo.
A lokacin da yake cewa alayhi salam akwai abubuwa guda uku biyu masu wuya. Ɗaya shine in ka idar da sallah kafin ka shiga wata harka kai subhanallahi 10, walhamdulillahi 10, wallahu akbar 10. Sai ce to wannan kayi guda 150 a harshe. Kaga subhanallahi Goma goma in ka ga so biyar nawa kenan? Walhamdulillah goma goma so biyar nawa kenan? Wallahu akbar goma goma so biyar nawa? To sai a harshenka ka faɗi 150. Amma kowane ɗaya alhassanatu bi ashri amsalha, so da ka a mizanin Allah kana da 500,000. Sai kuma an ka zo kwanci, ya ce kuma ba kowa ne yake iya wannan ba.
To.
Kana idar da sallah wani abu zai zungure ka, sai kai wani abu to ka faɗi. Kafin kai komai ake yin sa.
Ake yi.
Ba wancan mai 33 uku ba, yana nan shi ma wannan shi ma daban iki. To sai kuma in ka zo kwanciyar bacci, ce shi kuma in ka zo za ka yi subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Sai ya ce 100 a harshe, 1000 a mizani. In dai za ka yi wannan, ya ce tun Allah da ya tsana hanya ce ɗoɗar ta tafiya aljanna. A nan duniya kuwa ba zai kai da ƙana yi ba. Ya ce ba kowa ne zai iya ba.
To.
Da mutum ya zo ya kwanta bacci, kafin ya gama bacci ya ɗauke shi. Sai wanda Allah ya wa alfarma yake iya yin wannan a ruwan kwanciyar bacci. Shi ma idar da sallah wanda yake wancan 50 50 ɗin sai wanda Allah ya wa alfarma. Da ya gama sai wani abu shi kenan ya gama da wannan. Amma kafin kai komai sai kai maza ka yi shi, sannan kowane motsi ka yi. Kuma wannan ɗin ya gaya na Fadima ne radiyallahu anha lokacin da ta je gida.
Eh.
Da ta je gida sai ta yi shuru. Da ta je ta yi shuru sai ta koma. Sai ya fahimci akwai magana a bakinta amma ta kasa faɗa. Sai ya bi ta gidan. Da ya je gidan alaihi salatu wassalam sai ya ce na fahimci Fadima akwai magana a bakinta. Amma ta sai suna da ya ce a'a, ni ne na ba ta shawara na ce ta je.
To.
Na ga ta yi aiki ne, hannunta da ya kanta yana jini yana ruwa saboda aikin gidan miji. Sannan ta ɗebo ruwa a salka, wuyanta nan da sai da ya ja ya shiyata. Zannuwanta saboda kwasar shara da share gida da sun yi busu-busu. Shine na ga kana da bayi mata, da ce ta zo ta roƙe ka, ka ba ta aro na baiwa ta ɗaukan ta karɓan mata aikin gidan miji ta dinga yi har lokacin da hannunta zai warke sai ta koma aikin. Sai shi a'a. Zan gaya muku abin da ya fi baiwar. In kun zo kwanciyar bacci ku subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ya fi muku baiwar da kuke so. 34 kai, ya fi muku baiwar da kuke so. Kana da 100 a harshe, kuna da 1000 a mizani. Wannan shine magana da Annabi sa.
Shi. Wa qawlihi wa huwa bi mawdi'in.
Faɗarsa yana mahalli.
Ni'ma mawdu'un hammam hadha.
Madalla da mahalli shine hammam.
Wa qawlihi ma bayna al-mashriq wal maghribi
Hammam shine Hammam shine sakarkari kenan.
To.
Sakarkari.
To. Hammam.
Sakarkari da Hausa.
To.
Yin ɗakin wanka. Amma shi wancan yana da zafi, in an je gurge jiki ake gama ya dawo tas. In za a shige shi ba a sharuwa, an fito ba a sharuwa, yana da zafi gurin.
To. Wa qawlihi ma bayna al-mashriq wal maghribi qiblatun.
Wal maghribi qiblatu. Yace tsakanin gabar da yamma ƙibla ce. To wannan da shi ya maganin dukkan wata fitina.
To.
Ka san hadisi in ya zama na mu'ujiza ne ba a aiki da shi.
To.
Sai hadisin da ba na mu'ujiza ba. Yanzu ka ga tafiyarsa Isra'i ba wanda zai ce zai aiki da wannan. Saboda na mu'ujiza ce kawai waraka ta ɗauke shi daga minar masjidil harami ila masjidil aqsa a dare ɗaya, sannan aka yi mi'raji aka je duk inda za kuma aka da gari bai waye ba. Amma da zai hijira fa ya aka yi? Sai da aka tanadi raƙuma, aka tanadi gurin ɓuya, aka tanadi hanya baƙuwa, ba a ca ɓarauniyar hanya da ne har abada ba zai ɓarauniyar hanya ba. Yayin mutum ya ce ɓarauniyar hanya ya tuƙul adabi ba ya bi, ya bi baƙuwar hanya ba wadda aka saba bi, bai canja daga hanyar ƙawafil ya bi wata daban alayhi salatu wassalam. To wannan saboda za a yi shikenan ya yi shi don mu koya.
To.
Kamar yanzu da muke wajen isma ɗin nan, ya saka kwalkwala, ya sako sirke, ya ɗauko takobi. Wannan ba dan shi ba ne, shi an ba shi isma saboda mu ne a koya mana kaza ne. Wancan raununuka da kuma dan a ba mu haƙuri ne cewa ya yi tarayya da mu alaihi salatu wassalam. To akwai hadisi na wanda ya musulunta a ƙasar Yaman, da zai tafi sai ya gaya masa dutse, ya ce masa in kai za ka yi sallah wannan dutsen za ka dinga kallo. To na hadisin mu'jiza ne. A yanzu da aka bi inda dutsen yake, in aka saka kwamfuta ta zamani za ta nuna gurin tar ba inda ya kwana hakan rufin Ka'aba. To kaga wannan alƙiblar wato daura da Ka'aba take ba ja. To hadisin mu'jiza ne. Amma da ya je Madina sai haka kurin ma baina da mashriqi wal magharibi qibla, saboda haka kawai kalli nan yayi daidai ɗakin Ka'aba bai yi ba kawai shikenan an gama. To wannan hadisin da shi yake aiki. Yasa lokacin da wata guguwa ta taso a Kano, ma'aikatu suka dinga rabuwa gida biyu, musamman na gwamnatin tarayya da suke jihohi. Sai a ce an daina wa'annan, sun daina sallah, sun daina bin wa'annan. Sai mutum ya saka wani gadget ya nuna masa cewa alƙiblar masallacin da ake bi ba alƙibla ba ce, wai ta ɗan karkace. Saboda haka wanda su kuma suke bin alƙiblar da sai su yi sallah a lokacin, su kuma wa'annan je su yi tasu karkace. Haka aka dinga samun wannan lokacin muka yi ta fama da mutane akan wannan. Wani ya zo ya ce ya bincika ma dukkanin masallatan da suke kawo na Juma'a ba wanda alƙiblarsa take daidai banda guda biyu, shine tsohon masallaci na gidan sarki da kuma na fage. Ya auna su wannan sun tabbata da, amma duk sauran sun karkace. Kace to ai ita alƙibla da wannan hadisin ake aiki, ba cewa sai ka zuba tar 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 ya samu ɗakin Ka'aba ba. Sannan kuma sai Ibn Rushd suna magana cewa ba a amfani da na'urori wajen fitar da ayyukan addini, saboda shi addinin musulunci fitratul lahi ne. In ka ce sai an saka su, nahiyoyi na duniya gaba ɗaya ba su iya wannan ba. To yaushe kuma addini zai tafi da wa'annan? Yasa su ganin wata duk ba da na'ura ake ba. Kowane irin mutum da na birni da na karkara, da wanda ya karatu da mai karatu ba duk ɗaya suke, saboda fiɗira ce. Don ya aiwata kowa ya aiwata da shi, shi sa aka shimfiɗa wannan. To don haka ƙibla ta tafi akan wannan ake tafiya. Saboda haka ka ce sai an fidda alƙibla ta tafi ka auna da kwamfuta ta yi daidai da ɗakin Ka'aba, to mutum ya kuskure. Kawai daura da ita, walli waje haka shaɗarar masjidil harami, shikenan kawai ya isa. Aga bashi haka ko?
To.
Eh, bashi haka.
To.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام.
Alhamdulillah.